Ko namiji zai wa kansa yana son aure, ko kuma mahaifin shi da yake so ya masa hidima gida ko shauran abubuwa na aure, to shima zai yi wannan aiki. Wannan aiki yana da ƙarfi sosai da sosai, saboda abubuwan da ya ƙunsa, kuma yana da sauƙi. Saboda haka wannan wani sirri ne na Salatul Fatih wanda ake yin sa da ayar falamma qada zaidun minha wataran zawwajnakaha. Wannan ana yin sa da niyyar wato aurar da ƴa mace. Kana so ko ƴaƴanka sun taso aure, kana so su samu miji, kuma kana so ka samu abin hidima da za a yi hidima, ko kuma uwa mace za ta yi wa ƴarta, ko kuma ita ƴar za ta yi wa kanta, ko namiji zai wa kansa yana son aure, ko kuma mahaifin shi da yake so ya masa hidima gida ko shauran abubuwa na aure, to shima zai yi wannan aiki. Wannan aiki yana da ƙarfi sosai da sosai, saboda abubuwan da ya ƙunsa, kuma yana da sauƙi. Saboda haka da yawa ba kusan yana daga cikin mafi abin da aka fi tambaya ta akai, aka fi kawo min ƙorafi, shine wannan matsalar ta an isa aure ko babu tsayayye, ko kuma akwai tsayayyen amma ya ƙi tsayawa ayi magana, ko kuma wato ana zuwa ana tafiya da shauransu, ko in an ce a fito sai mutum ya daina zuwa da shauran irin waɗannan matsaltsalu. Saboda haka a tsaya a riƙe wannan aikin. Wannan aikin kaɗai in aka riƙe, in Allah ya yarda za a cimma buƙatu, duk da mun ba da ayyuka da yawa, amma dai wannan na musamman. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na farko za a yi alwala, wanda zai aikin alwala sai a yi nafila raka'a biyu da niyyar biyan wannan buƙata. Kowace sura za a iya karantawa. To idan aka zo sai a sami alkama ko dawa, an gane ko? Alkama ko dawa ko gero, waɗannan uku, ko alkama ko gero ko dawa. To sai ka zuba su a faranti, sai ko ki zuba su a faranti, sai ki sa su a gabanki, sai ki karanta musu Salatul Fatihi ƙafa 21. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ƙafa 21 sai ki tofa, sai ki karanta wannan ayar, tana cikin Suratul Ahzab. Falamma qada zaidun minha wataran zawwajnakaha, falamma qada zaidun minha wataran zawwajnakaha, falamma qada zaidun minha wataran zawwajnakaha. Ƙafa 20 da ƙafa 1000. Bayan Salatul Fati ƙafa 21, wannan ƙafa 1000. Wani zai ce to duk aya sai na tofa ko sai na gama sai in tofa? Duk yadda kai yayi, amma in ka bari ka gama sai ka tofa. Bayan nan sai ka kuma yin Salatul Fatih ƙafa 21, sai ka kuma tofawa. To idan kai haka, wannan dawar ko wannan geron ko wannan alkaman, to sai ka je ka zuba wa tsuntsaye su ci, ko tantabaru ko wasu tsuntsaye, sai ka ba su su cinye. To wannan aikin duk sati a yi sau ɗaya, duk sati a yi sau ɗaya. In Allah ya yarda ba za a ɗau satuka ba sai an ga biyan buƙata. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.